Ba abin da zai faru sai abin da Allah ya hukunta. Amma ka yi iya abin da kai za ka iya bisa damar da Allah ya baka.
Gaskiya ne.
Idan son zuciya ya shiga cikin talakawan ƙasa, to da su yi wata irin rayuwa da ba su taɓa ganin irinta ba. Idan son zuciya ya shiga cikin jama'a, suka yi irin abin da suke yi, a ba su kuɗaɗe, a yi musu waƙoƙi, a yi musu alkawari, a yi musu zaƙin baki. Wannan in za ka yi zaɓe, ka dubi matsalar tsaro. Wannan abun kullum na so yake yi. Idan jiha kaza ne, ya fara daga local government kaza, ya shiga kaza, ya shiga kaza. Kullum abun da raraka yake yi yana ci gaba. Jihohin da abun bai shiga ba, sannu sannu yana shiga.
Mm.
Ka dubi wannan. Ka dubi hanyoyi na ƙasanka. Akwai wani wanda zai zo ma kamfen da hanya ne? Kai baka hawa hanyar ne? Idan an yi hanya kana hawa, in ba a yi hanya ba kana hawa. Idan baka sani ba, ga nan tasha, ka je ka tambayi direbobi, daga nan zuwa Kano yaya hanya? Daga nan zuwa Gombe yaya hanya? Daga nan zuwa gu kaza yaya hanya? Za su gaya ma ko ba za su gaya ma ba?
Za su faɗa.
To wani kuma ya zo ya zauna a ƙofar gidanka ya ce zai maka bayanin hanya?
Saka.
Idan ɓangaren kiwon lafiya ne, ga nan asibitocin.
Mm.
Ga nan asibitocin. Akwai asibitin da wuta ma babu, wutan NEPA babu. Akwai asibitin da sai an ta da jen, in ba kuɗin jen, asibitin har karɓan aihuwa da komai ana yi, amma babu wuta. Wai kuma anguwanku ne. Eh. Saboda haka duk abin da yake faruwa a cikin ƙasar akan idon kowa yake faruwa.
Mm.
Kuma abin da ake gani, abin da ake gani, abin da ake gani kaɗan ne cikin abin da ba a gani ba. Duk wannan kidnapping da ake da sauransu, wallahi kaɗan ne yake shiga hannun mutane.
Mm.
Ba sai wadda masu suka yi bidiyo tukunan suka tura ba.
Ƙwarai.
Saboda haka idan kuka yi kuskuren zaɓe, za ku jefa kanku a cikin fitina ce. Idan kuka yi wa kanku faɗan ta natsu, to wataƙil ya zam dama-dama. Allah ya kawo mana sauƙi cikin al'amuranmu.
Amin. Amin.
Muna kira ga al'umma duka, mu tashi wajen roƙon Allah da mai da al'amuranmu zuwa ga Allah, ga kai da kai kukanmu zuwa ga Allah. Idan wannan al'amarin ya fi ƙarfinmu, zai fi ƙarfin Allah ne?
Na'am.
Ba zai fi ƙarfin Allah ba. Mu tsaya da addu'a da roƙon Allah. Mu tsaya da addu'a da roƙon Allah. Mu mai da al'amuranmu zuwa ga Allah. Waɗannan masifu, waɗannan masifu, mu ma akwai ayyukanmu a cikin jawo su kanmu.
Gaskiya ne.
Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Tuba, istighfari, kyautata biyayya wa Allah, kyautata biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana nasara ne wajen samun abin da ke wajen Allah ta hanyar da'a ma Allah. Ba za ka saba ma Allah, ka saba wa manzonsa, kuma ka ce kai kana so ya maka abin da kake so.
Mm.
Ba zai yiwu ba.
Mm.
Idan baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne?
Na'am.
Mu koma zuwa ga Allah, mu duƙufa da roƙon Allah, mu ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah. Al'ummomin da masifu ya same su, halaka ta faɗa kansu, a wurare cikin Ƙur'ani ga tana cewa falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa lokacin da suka ga azabar mu ta tinkaro su ba su kaskantar da kai ba? Saboda haka lokacin da kaga abubuwa suna nema su rikice, fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
To daga lokacin da kaga abubuwa suna taɓarɓarewa, suna lalacewa, to abin da yake kanku shine ku gudu zuwa ga Allah. Ku nace wajen ƙasƙantar da kai da roƙon Allah game da al'amarin ƙasar nan. Su kansu shugabannin a dinga yi musu addu'a. Wato munanan addu'o'i da ake musu fa matsala ce. Matsala ce. Mummunan addu'a ma shugaba matsala ce. Idan da lalacewansan yana 2% ne, wani in yayi addu'an sai ya je 5%.
Gaskiya ne.
Muna roƙon Allah ya kyautata mana al'amuran.
Amin.
Allah ya saukar mana da aminci da salama a cikin ƙasar nan. Allah ya daidaita mana al'amuranmu. Waɗannan fitintunu Ubangiji ya ɗaga mana.
Amin.
Waɗannan jagorori Allah ya shirye su, ya daidaita al'amuransu.
Amin.
Allah ya saukar da alkhairi da albarka a cikin ƙasarmu mai albarka.
Amin.
Ubangiji ya amintar da mu daga duk wani fargaba da tsoro da muke fama da shi.
Amin.
Allah ya saukar mana da arziki wanzajje mai albarka.
Amin.
Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi.
Amin.
Insha Allahu daga ranar Laraba jibi, so za mu dawo bakin normal karatuttukanmu kuma na yau da gobe. So za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci da S19 insha Allahu, da kuma karatunmu na Sharhu Sunna da kuma Adda'u Waddawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci.
Amin.
Allah kuma ya datar da mu, Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ya sa waɗannan ayyuka su zama karɓaɓɓu ne da za mu amfane su a ranar alkiyama.
Amin.
Allah ya ƙara ma rayuwarmu da zurriyarmu albarka.
Amin.
Allah ya amintar da mu daga kowane irin sharri da fitina na duniya da lahira.
Amin.
Jiya akwai ɗan uwa Malam Baffa Hotoro ya yi tsokaci akan wani karatu da muka yi a wannan masallacin game da hakkokin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kalmomi guda biyu da na yi amfani da su bayan na kore rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ba a rantsuwa da manzan Allah. Sai na ce ba don manzan Allah bai kai ba, ba don manzon Allah bai isa ba. Wannan mafhumi sai ya ba da kenan ba don manzon Allah bai kai ba, kenan in ya kai za a rantse da shi? Kun fahimta? Abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ba don manzon Allah bai da daraja ba, ba kuma don manzon Allah bai da matsayi ba.
Na'am.
Ko uban mata da na buga misali da shi, ai abin da nake nufi ba don uban matan bayi da matsayi ko bayi da daraja ba. Amma ba ina nufin ba don manzon Allah bai kai ba, inda ya kai kenan da za a iya rantsuwa da shi. Tsarki ya tabbata ga Allah.
Allahu akbar.
Saboda haka abin da nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba don manzon Allah bai kai ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba.
Na'am.
Ba don manzon Allah bai isa ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba. Amma ba huruminsa ba ne, ba hakkinsa ba ne a yi rantsuwa da shi.
Saboda haka muna godiya da gyara, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya bada lada.
Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.